Likulli da takwas. To na'am, alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin wannan sura, aya ta 67, likulli ummatin ja'alna mansakan.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Na'am.
فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Allah ya ce kowace al'umma mun ba ta shari'ata, shine likulli ummatin ja'alna a mansaka. In an ce mansaka ana nufin shar'a, hum nasikuhu, wanda za su aikata wannan shari'a din. Babu wata al'umma face Allah ya bata shari'ar ta da za ta bauta Allah da shi. Akwai shari'ar Annabi Musa, akwai ta Annabi Isa, akwai ta Annabi Sulaiman, akwai ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana likulli ummatin ja'alna shar'an hum amiluna bih. Kowace al'umma mun ba su shari'a da suke bauta Allah da shi. Yanzu kaga wasu shari'o'i ba shari'ar nan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, idan da najasa za ta taba jikin mutum, najasa in za ta taba jikin mutum, to ba wankewa ake ba. Idan fitsari ya taba fatar ka sai a sa wuka sai a yanke wurin, shine maganin ka. Nan gaba ka sake barin fitsari ya taba jikinka. Amma kaga shari'ar manzo Allah sallallahu da ta zo shari'a ce mai sauƙi, sai aka ce a sa ruwa sai a wanke. To za ga a shari'o'in mutane sauran annabawa ya sha bamban da shari'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu waɗanda suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an je yaƙi, an je jihadi, duk abin da aka samu na ganima to ba a rabawa, bari ake yi. In Allah ya yarda da yaƙin, ya karɓi yaƙin, sai wuta sai ta zo ta cinye ganimar, sai a yi ta murna a ce alhamdulillah, Allah ya karɓi wannan yaƙi da aka yi. Amma a shari'a na Muhammad sallallahu alaihi wasallam rabawa ake, sai a zo a rarrabawa waɗanda suka je jihadi, wanda suka je yaƙi kenan. So wannan yana nuna cewa kowace al'umma akwai shari'arta da Allah ya bata. Fala yunazi'unaka fil amr. Allah ya ce da manzon Allah to kada su yi jayayya da kai wato a cikin wannan al'amari. Ai la yunazi, wato la yunazi'anaka ahadun minhum fi ma yushra li ummati. Kar wani yayi jayayya da kai ya kai Muhammadu akan abin da aka shar'anta wa al'ummarka, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ce rahimahullah. Ma'ana tunda kowa da shari'arsa, to kada wani ya zo ya jayayya da kai dangane da abin da muka shar'anta maka. A kowace shari'a a kowane zamani daban ne. Wasu suna ganin cewa wannan aya ta sauka ne saboda jayayya da kafirai da suka yi dangane da al'amarin yanka. Suka ce wa muminai, ku abun mamaki, kafirai mushrikai kenan suke gaya wa al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku abun mamaki kuna cin abin da hannunku ya yanka, abin da kuka yanka da hannunku sai ku ci, amma kuma abin da Allah ya yanka sai ku ƙi ku ci. Abin da suke nufi, mushe kan ba yankan Allah ba ne? Su a wajensu ai mushe yankan Allah ne, Allah ne ya kashe. Abun mamaki mutum ya ce wai ba zai ci yankan Allah ba amma zai ci yankansa. Suna yi musu gori, suna cewa su kafirai yankan Allah suke ci, su kuma mu'mini suna cin yankan hannunsu. Sai suke ta jayayya da su. A suka ce qatulullahi, kisan Allah shi ya fi cancanta a ci sama da kisan dan adam. Sai Allah ya ce to fala yunazi'unnaka fil amr, su daina jayayya da kai a cikin al'amarin addini. Kowace al'umma da addininta, kai haka Allah ya ga dama ya ce karkace mushe Ko da ku Allah ne ya yanka ko Allah ne ya kashe, Allah ya hana a ci. Amma wanda kai ka yanka ko al'ummarka suka yanka, sai a ci. To wannan shine likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unaka fil amr. Kada su yi jayayya da kai a cikin wannan al'amari. Wad'u ila rabbik, kai kira zuwa ga tauhidi rabbik, wato kadaita Ubangijinka, kai kira zuwa ga addinin Allah, kai kira zuwa ga imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Innaka la'ala hudan mustaqim, lalle kai kana kan addini, tsayayyen addini, mustaqimi, miƙaƙe, la awijaja bihi, babu, ko kuma la awijaja fihi, babu karkata a cikin wannan addini. Allah ya ce addinin Muhammadu miƙaƙƙen addini ne, babu jayayya, babu ainihin karkata a cikinsa kwata-kwata. To sai ya ce wa in jadaluka faqulillahu a'lamu bima ta'maluna. Idan har suka yi jayayya da kai, ai in khasamuka ya Muhammad, idan mushrikan Makka suka yi jayayya da kai akan wannan al'amari, suka yi taurin kai, gaya musu Allahu a'lamu bima ta'maluna, lalle Allah shi yafi kowa sani dangane da abin da kuke aikatawa. Abin da ake nufi, ƙaryata annabin da kuke yi, Allah ya sani. Abdullahi dan Abbas ya ce, kamar yadda ya zo inda Imam Muqatil yake cewa wannan aya ta sauka ne ga manzo Allah a lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, yana sama ta bakwai, yayin da su mushrikai, a yayin da Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi ayoyi, ya ga ayoyin ubangijinsa, ya ga abun mamaki. Na farko dai tun daga tafiyarsa, a wata riwaya aka ce yana gidan Ummu Hani, aka zo mai da buraka a hawa da daddare bayan isha'i, aka ce ka zo, Allah yana kiranka. Ya hau. A wata riwaya aka ce yana kishin gida ne a jikin ginin ɗakin Ka'aba, aka ce Allah yana son ganinka, ya za a yi? Mala'ika ya bashi dabba buraka, ya ce ya hau. Ya hau, daga ina sai tafiya sai sama aka luluka. Ta wannan dabbar, ita burakar, aka ce ganinta, tafiyar ta, saurinta, iya ƙarshen inda ta gani, iya inda za ta jefa ƙafarta kenan. Iya inda ta gani, to takunta ɗaya kenan. In ta tada ganowa, takunta ɗaya kenan. Da ka shi yasa take da mugun sauri. Sai kama hanya, ba su iya, ba su tsaya ba sai masallaci mai alfarma, masallacin Baitul Maqdis. Yana zuwa ya sauka akan dabbarsa, aka nuna masa inda zai ɗaure ta. Ya samu gefen masallaci ya ɗaure dabbarsa wanda ya hawo kenan. Mala'ika Jibril ya ce ai nan gurin kowane annabi in ya zo a nan yake ɗaure dabbarsa. Kaga da ƙarar ayan min ayati rabbil kubra din ke. Ya ɗaure dabbar, ya shiga masallaci zai zauna, aka ce ya yi gaba. Allah ya nuna mai duk annabawa gaba ɗaya wanda bai gansu ba, ya gansu a masallaci. Aka ce kai wuce kai musulmanci. Ya wuce musulmanci, ya salla musu raka'a biyu. Daga nan kuma mala'ika Jibril ya ce to ka zo mu tafi, Allah ya kira ka. Ta kama hanya suka yi sama, suka luluka sama, ba tsaya ko ina ba sai ƙofar wannan sama ta farko. Suka je suka same ta a rufe. Mala'ika Jibril ya kwankwasa, mala'iku suka buɗe masa. Aka ce kai da waye? Ya ce ni da Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Masu gadin saman suka ce aiko shi aka yi? Jibril ya ce eh, Allah ne ya aiko ya zo. Aka buɗe ya shiga. Suka daɗa lulukawa sama ta biyu, shi ma dai haka a rufe. Sai da aka buɗe, masu kulawa da saman mala'iku suka ce waye? Ce Muhammadu ne. Ce sanda zuwa, marhaban. Aiko shi aka yi? Eh, Allah ne ya ce zo. Ku wuce ku yi gaba. Aka daɗa lulukawa sama ta uku. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, har ya kai ga ƙarshen saman bakwai, har ya kai ga inda shi kansa mala'ika Jibrilu sai ya ce da annabi, ya ce to daga nan fa sai dai kai ta tafiya kuma, umma minna illa lahu maqamun ma'lum, mu ma mala'iku anan muke tsayawa, ba wani wanda ya sai wuce nan gurin. Amma kai tunda Allah ne ya kira ka, ka wuce kai tafiya ka je. Ya tsaya ko ina ba sai wajen Allah, ya gana da Ubangiji. Shine Allah ya bashi sako, babban sako shine sallolin da muke yi guda biyar.
Aka ba shi su guda 50. Annabi ya taho yana murna. Allah ya ce ka je ku ta sallah 50 kullum. Sai da ya taho, Annabi Musa ne ya taimaka mana ya tsaye da shi. Ya ce ya aka yi? Ya ce ai na dawo Allah ya bani sallah 50 ai. Ya ce tab, wallahi ka koma ka ce rage maka, yayi yawa. Annabi ya koma, Allah ya masa rage. Ya sake dawowa, riwayoyi daban-daban, wasu suka ce a rage 25, wasu suka ce a rage 10, wasu suka ce a rage kaza. Ya ce nawa? Ya ce a rage. Ya ce koma fa, ba zai yiwu ba fa, ka koma ya rage ba. Annabi Musa ya tame da annabi ya hana shi komawa. Aka mai da ita ta zo 10 ne ko nawa ne. Ya ce ka fa koma, ni fa na gwada banu Isra'ila da sallah ƙwaya ɗaya na jarrabe su, wallahi sun kasa yi sallah ɗaya, mutane na sun gagara maintaining sallah guda ɗaya. Ka je ka ɗauko wannan. Ya koma, Allah ya ce ga ta nan biyar aka maida maka, daga yanzu kar ka sake dawowa. Ma yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana zallamin lil abid. Ya zo annan Musa ya ce nawa? Annabi ya ce ta zama biyar. Annan Musa ya ce kaga ka daɗa komawa ka ce ya rage maka. Allah mai haƙuri, Allah mai jin ƙai, Allah mai tausayi. Sai annabi ya ce wallahi kunya nake ji, ba zan iya komawa ba gaskiya. Kuma Allah ya gaya mun cewa in je in sa al'umma ta su yi sallar nan guda biyar, idan suka yi biyar ɗin nan Allah zai ba su ladan 10, kowace ɗaya tana ɗauke da ladan sallah 10. Kaga 50 ɗin dai kenan da ya bani dai bai canja ba. A aikace ne ba za ku yi 50 ɗin ba, amma a lada kullum duka a matsayin 50 muke. Ya ce na gode wa Allah da wannan. Ya ce Annabi Musa ya ce to je ka, Allah ba ta sa'a. To ayan abin da Annabi Musa ya faɗa gaskiya ne. Yanzu a cikin al'umma annabi duka ne suke iya sallah biyar ɗin? Wani fa zaɓa yake yi, wallahi wani zaɓa yake, zaɓo wacce zai iya yi kawai, sauran ya bari. Wani kuma ma duka baya yi. Wani kuma ya ware guda ɗaya biya ba aljanunsa saboda matsafi ne shi, duk akwai. To shine manzo Allah ya zo da wannan jawabi. Ai kawai kafiran Makkan nan suka yi ta jayayya da shi. To shine Allah ya ce wa in jadaluka, in har sun yi jayayya da kai bil batili akan ƙarya, suna so su ƙaryata ka kuma suna kan ƙarya, fa qulillahu a'lamu bima ta'malun. Ka gaya musu Allah shine wato mafi sanin wato abin da kuke aikatawa na musu da jayayya da annaban Allah. Ga kafirci da kuke yi, ga ƙaryata annabi daga cikin annabawan Allah. Allah ya umarce shi ya ce kau da kai dangane da musun waɗannan kafirai, kuma kada ya shagaltu da ta'annutinsu. Yawwa, ya ce duk mai inadi, duk mai barna ka rabu da shi, ba sai ka ba shi ansa ba. Allahu ya hukumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifuna. Allah shi zai hukunci tsakanin ku ran tashin alkiyama. Ana nufin manzon Allah da shi da mutanensa da suke Musa shi akan abin da kusance kuna sabawa, wato sabawa a cikin ayoyinmu. Daga nan za ku gane in Allah ya zo yin hukunci, za ku gane wato wane ne yake kan ƙarya, wane ne yake kan gaskiya. Wannan aya Imamul Qurtubi ya ce hadihi al-aya adabun hasanun allamahu Allahu ibadahu fi raddi ala man jadala ta'annutan wa mirara ko wa mira'a. Wannan aya ta koya mana tarbiyya dangane da wanda yake zuwa yake jayayya da kai akan gaskiyarka, ya ya kamata kai masa raddi. Kada ka bata lokaci a kansa, ka ɗauki abin da Allah ya koya wa annabi dangane da musu. Idan har ka gaya mutum gaskiya yaƙi, ka ce Allahu a'lamu bima ta'malun, ko ba haka ba ne ba. Wasu malamai suka ce wannan ayar mansukhatun bisayf, an soke ta da ayar wato suratul Tauba da ake ce ayatul saif, bara'a kenan. Mana an soke yin shiru ga ainihin abokin musu. Ina fata ana fahimta. Yawwa, wannan ra'ayi ne na malamai. To sai Allah ya ce mai kuma bayan nan?
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi? Yanzu baka sani ba Allah ya san abin da ke cikin sammai kuma Allah ya san abin da ke cikin ƙasai. Idan har ka san wannan, ya kai Muhammadu, kuma kana da yaƙini akan wannan, to ka sani cewa ai Allah shi ya fi cancanta ya san abin da kuke sabawa ko kuke yin saɓani ko kuke yin jayayya a ciki, kuma zai yi hukunci a tsakaninku. Inna zalika fi kitab. Ai wancan abin da kuke na musu da jayayya yana cikin littafi. Ai kullu ma yajri fil alami fa huwa maktubun inda Allah fi ummil kitab. Duk abin da yake faruwa a bayan ƙasa a duniya gaba ɗaya yana nan a rubuce a wajen Allah a cikin babban littafi. Inna zalika ala Allah yasir. Lalle wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Me din? Alfaslu bainal mukhtalifain, wato raba tsakanin masu musu. Wannan ya ce gaskiya, wannan ya ce gaskiya, waye mai gaskiyar? Allah a kiyama zai yi bayanin wanda yake da gaskiya. Abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko kuma ka ce rubutun alƙalami da yake rubuta komai, da Allah ya umarci alƙalami ya rubuta duk abin da ke faruwa na duniya har zuwa tashin alƙiyama, to ai mai sauƙi ne Allah ya binciko wannan abubuwan naku da kuka aikata, ya baje muku shi a faifai kuma ya hukunci a tsakaninku. So ya kai Muhammadu, kar ka damu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hisabi, zai yi lissafi. Wato kaga ma abin da zai baka tsoro ba ma musanta annabin kaɗai da ake yi ba, sallallahu alaihi wasallama. Idan an yi ɗin a kiyama kuma sai Allah ya tsayar ya tambaya, dan me yasa za a musanta addininsa, dan me yasa za a ƙaryata addininsa? Sai Allah ya faɗi sifofin waɗannan mutane mushrikai, me suke yi?
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Kafiran nan, kafiran Qurayshawa da suka yi ta fafata da annabi a Makka, Allah ya sani, ya abuduna min dunillah, suna bautawa wani ba Allah ba, malam yunzil bihi sultanan, wanda babu wata hujja, babu hujja, babu burhan akan bautar da suke yi. Wa ma laysa lahum bihi ilm, kuma suna yin bautan bayan ba hujja kuma ba su ilimi. Duk wanda zai je ɗauki dutse ya bauta mai, ko ya ɗauki gunki ya bauta mai, ko ya bauta wa rana ko itace, ko ya bauta wa bai da ilimi akai. Saboda waye ya sanar da shi yana da amfani ya bauta mai? Tunani ne kawai na kwakwalwar ɗan adam. Wa ma laysa lahum bihi ilm. Amma ga annabi nan da akwai ilimi akan shi, akwai Qur'ani kullu yana supporting din shi, yana ta bayani, ku yi kaza, ku bar kaza. Ai shi ya fi kamata a bi abin da ya ba da labari akai na bautar Allah. Amma gunki fa, da wani ilimi ake bauta gunki? Waye ya ba da ilimin da za a bauta gunki? Menene hujja da dalilin da za ka bauta gunki? Ka je kana bautar abin da in ka dake shi sai faɗi. Ka zo kana bautar abin da za ka saka gatari ka sare shi. Ka zo abu kana bautar abin da baka isa ka ce masa ya maka ya maka ba, ko kar kai ba zai ba. Babu ilimi a ciki. Wa malin zalimin min nasir. Allah ya ce azzalumai masu bautar wani Allah ba su da mai taimakon su. So yanzu duka wannan ina so ku gane wani abu. A duniya ɗin yanzu akwai waɗanda suna ganin ku da kuke bautawa Allah ku ba daidai kuke ba, ko akan bata kuke ba, su yarda da Allah ba, ko kuma Allah bai isa a bauta mai ba. Suna ganin gunki ya fi cancanta bauta mai, ko kuma abin da suke bauta masa ya fi. To akwai waɗanda kuma su ba su ma yadda komai ma ba su yarda shi ba, gunki ma ba su yarda shi, su ba su yarda a bauta kowa ba ma. Arna ne cika ku kawai, ba sa bauta kowa. Allah in kana magana Allah Allah sai su ta dariya, me Allah? To gwanda ma wani mushriki ko la'alla ka ce na haɗa Allah da wani, ko kafiri ka ce watakila zai rinka kiran Allah kuma yana kiran wani Allah, ko yana raba ƙafa. To shi wancan bai ma yadda ma akwai Allah ba.
'Yan atheist, 'yan atheism, babu Allah ma kwata-kwata. Nothing like God in existence. Babu wani abu kamar Allah da yake yana nan, babu. Babu Allah. Kawai mutum ya rayu kawai. Abun tausayi mutum ya zo yana wannan ƙudurin. Kuma ina faɗa ina maimaitawa, da yawa yau cikin yaranmu matasa 'yan boko suna shiga cikin wannan ruɗu, sai riko da wannan tunanin. Kaga mutum gaba ɗaya ya daina sallah kawai. Yaro za ka shi a university ya daina sallah. In kai magana sai ce, to a wa zai sallah? Allah. Sai ce, me Allah? Sai ce, ina yake? Ya ce bai yadda ba. Ya ce, you are just wasting your time, science kawai. Yaya kaza ya faru, yaya kaza? Ce duk wani abin da suke faruwa, rana da wata da waye da ruwa, duk akwai a science. Ka duba damsul basira, ya ƙi yadda da Allah, ya yadda da science, wadda science ɗin ma yana failing. Me science? Wa ya kawo science ɗin? Sai su rinka ɗauko ayoyin Allah da Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai su rinka gwada su ko suna gwara su da abin da 'yan science suka ce. Sai ce ai wannan ya saba wa science ai. Da haka sai su ƙaryata Ƙur'ani. Wallahi ina gaya muku, da yawa yanzu yara suna ridda, har fejika ne da su a Facebook na inkarin Allah da zagin Allah. Yanzu ɗin nan ka buɗe Facebook ɗinka, irin waɗannan in kana mu'amala su za ka rinka gani abun baya ganuwa. Zagi sosai ake yi wa Allah. Kai ne ka yadda akwai Allah, amma wallahi su ba su yadda akwai Allah ba. To ka duba duk wannan wahalar da Annabi ya ce ana ta fafatawa da kafiran nan, a ce kaza su ce kaza, wani shi bai ma yadda ma akwai Allah ma kwata-kwata. Da kawai zai rayu ne ya ci ya sha kawai ya mutu shikenan, kuma bai yadda za a tashe shi ba. To abin da dai suka kasa, wato da sai su hana kansu mutuwa. Ko da yake akwai waɗanda suke cewa wai calculation ne, wai in kaga mutum ya mutu shi ya so ya mutu, wai wasu abubuwa ne ake bari, sakaci ne ake yi, mutum ya jefa life ɗinsa a cikin risk. Da in ka kiyaye, ka daina barin cuta tana kama ka, ka rinka shan magani in ciwo kama ka, duk abu na riski ka daina shiga, to za ka daɗe. Sai su ce wai za ka daɗe. To amma mai su ce ba za ka mutu ba? Da sai su nuna mana wani mutum guda ɗaya da ya hana kansa mutuwa mu gan shi. Ba hankali, babu wani kiyaye wanda za ka yi ba za ka mutu ba, babu shi. Ba wani maintenance da za ka yi wa rayuwarka wai ba za ka mutu ba. Duk inda ka kai da kulawa da mota da maintaining mota da kulawa da kai ta gareji wa abin nan sauran, wata rana wallahi sai ta tsaya. Me ya faru? Za ta lalace, wani spare part ɗinsa zai expire, ka je kuma ka nemi spare part ɗin babu shi a kasuwa don an daina yayin ta shekara 40 da suka wuce. Yanzu duk wanda yake tuka Volkswagen mai inji a baya da marfi da ake budewa, na'am, zai tuka ta, amma fa spare part ɗinta zai daɗe kafin ya samu. Sai dai a yi ta construction da dabaru na bakanikai, amma dai ba real spare part ɗinta ba. Da haka sai dai a ɗora ta akan dutse a gwangwan da ita, a sarar da ita. Ta zama old model, ta zama tsohuwa. To duk yadda ɗan adam ya kai sai ya mutu. Suna ce wai akwai wai life expectancy, life expectancy, yaushe ake tsammanin mutum zai ci gaba da rayuwa. To ƙarshensa dai mai dai mutuwa zai. To sai a tambaye su wa yake kashe shi. Kaga mutum lafiyarsa kalau sai ya mutu, babu ma riskin ma, yana kan gadonsa ya mutu, shi ko me ya kashe shi? Sai a ce wai nature, wai yanayi ne. To yanayin waye shi? Waye ne? Who created the nature din? Waye created nature din? Waye samar da nature din? Dole ƙarshe idan ka je sai ka ce Allah. To inda aka gudu din dole kuma ƙarshe sai an dawo. Allah karama mu da bata. Akwai wata sifar tasu, me Allah ya ce akan su?
وإذا تتلى عليهم.